Iya yin kurkuku na itace a unguwan nan, ya ce a sa wuta kowa ya ƙone, Namaruzu ne. Imani na ƙwayar zarra babu a zuciyarsa. Saboda haka me dabara? Ice to ni dabara ta dai da san dai ɗana ne, kuma wannan ɗana ba zan iya cewa ni aje a kashe shi ba. Ya ce ai wannan ɗan naka kisa ma ai wajibi ne a kansa. Sai ce to ga kanan gashi. Annabi Ibrahim ya leƙo ya ce baba Tara, ya ce na'am. Ya ce zo ka yadda da Allah, mutuwa rahama ce in kayi. Ya ce na yadda da shi. Ka yadda da ni ɗanka ma'aiki ne na Allah. Ya ce na yadda da kai ma'aikin Allah ne. Liyusa yadda da Allah, ta ce na yadda da Allah. Ki yadda da ni ma'aikin Allah, ta ce na yadda kai ma'aikin Allah ne. Ice ina Azara? Ice gani. Wa kake cewa zai hallakar da mu kaza kaza? Ice Namaruzu ne. Ice mu tafi gunsa. Gun Namaruzu za a ce mu je mana gunsa, ni da nake da Allah. To shine ya riƙe hannun Annabi Ibrahim suka tafi, aka tinkari fada fa. Shi kansa Azaran da zai kai dan hankalinsa a tashi. Ina zuwa ije ya durƙusa ya sujada a gaban Namaruzu, shi kuma yana zaune akan kujera. Namaruzu ya kallaci wannan matashin yaro, shine Annabi Ibrahim, sai ce ɗago da kanka. Ya ɗago, ice ya aka yi? Sai ce ya mai mulki, kada ka zarge ni, kakka riƙe ni. Wannan ake ta bincike a kansa, aka kashe jirajirai, aka kashe mata masu ciki, aka yi ta bayyana ɗana ne, a gidana aka haife shi, ai a gidana yake, ban san da shi ba sai yanzu. Yana zuwa na ce to kar ka zarge ni, gashi abin da kaga za a yi. Sai ya juya ya ce ina wazirai? Suka ce ga mu. Ce a je a kai shi kurkukun nan a saka shi. Kurkuku ne da shi na damusa, ya kama su ya ɓaɓɓoye, in ana son kashe mutum sai a jefa shi a ciki, magana ta ƙare. Ce a je a jefa shi. Aka tafi da shi, aka ce Azaran kai zauna a nan. Aka ɗaura hannun Annabi Ibrahim ta baya haka, aka je da shi kurkukun damusa, aka buɗe gidan ƙasa ne dama, suna ta ihu suna ta kai rida. Annabi Ibrahim ya tsaya, suka buɗe, aka hankaɗa shi, aka ja aka rufe. Suna shiga yana faɗawa, damusoyin suka to a guje. Sai ce ku kwance mun kullum. Sai suka sa haƙori suka kwance kullum su wa'annan damusoshin. Sai zauna suka yi gurfana a gaban, sai yake musu wa'azi, yake gaya musu Allah damusar. Can kuma Namaruzu sai ya ce to abin da za a yi, a sami matasa masu jin ƙarfi a jera su tun daga kurkukun nan har izuwa fadar Namaruzu. Aka ba su kwari da baka da mashi da kibiya, suka riƙe suka saita hanyar. Akan mutum ɗaya fa ake wannan, shine Annabi Ibrahim. Wai in ya fito don a tayamar da hankali a kashe shi. Da safiya ta yi, fada ta zauna kamar 11, kowa ya zo. Sai Namaruzu ce mun kama fa yaron nan da ake magana a kansa, ike gaya musu. Wani yaro? A Ibrahim, an ce sunansa Ibrahim. Ce to ya za a yi? Ce a je idan ya mutu kai ku ɗau buhu ku zubo min kansa da kafarsa a kashina. Idan kuma na nan da to a shigo da shi ta tsakiyar wayannan askarawan a kashina. Da aka je aka buɗe kurkuku, sai aka gan shi a zaune ya zama huɗu, ga damusoshin a gabansa kawai suna lasar baki, in yi magana sai su yi kuka irin na damusa. Aka leƙa aka gan shi, aka zo aka ce da Manuzu to yaron nan fa shi ne. Dan damusoshin ma ladafi suka yi ma a takaici. Sai ce to a fito da shi. To duk wanda zai fito da shi, damusa sai ta kai maɗiba. Sai da Azara ya zo ya ce to kai ka fito min da kanka. Sai ya ce to yanzu na ji magana. Itashi damusoyin suka rirriƙe jikin rigarsa, sai ce ku sake ni ba komai, za mu haɗu da ku ko da a daji ne. I fito da kansa, idan ne har ɗaya ma damusa ƙirin ta fito, sai mai da hannunta i rufe. I duba nan kwari da bakaci da mashi, nan ma haka, ko ina an seto shi, ana tafiya da shi har zuwa fadar wannan kafiri Namaruzu. Ina zuwa ya tsaya, sai Azara ya tashi ya raɗa mai ice kai faɗi kai sujada. Wai shi Annabi Ibrahim ya sujada gaban sarki? Ka san ƙa'ida duk wanda ya je gaban sai masa sujada. Sai ce da babansa ai baba wannan ai kafir ne. Ce kai kalli mutuwa ko ina ce, ni a guna ba mutuwa ba ce.
Yo shi ai wannan duk tunanin nasu na wannan wani haɗari ya shigo, shi a ransa ya san ba haɗari shiga ba, shi annabi ne. Sai Namaruzu ce, kai ya sunan kai? Sai ce, sunana Annabi Ibrahim. Sai ce, ka san ni ni? Sai ce, eh, na san ka. Waye ni? Ice, kai dan mace ne kuma dan namiji ne, na san kana da uwa kana da uba. Ice, a to shi wanda ya aiko ka bai ce a'a, shi bai da uwa bai da uba. Sai ce, au kana da wani Allah ba ni ba? Ni ne zan ci da kai, in sha da kai, in ma arziki ko in kashe ka. Sai ce, a'a, ƙarya kake yi. Faɗar wannan na Azara yana tsaye bai san sadda gwiwarsa ta doki ƙasa ba, ya san ɗan nan nasa fa mushe ne, amma gashi da ransa. Wato saboda gwaninta ta Allah, kai da ka yanka jinjiri da ike ciki fa ka yanka shi, amma ga saurayi ya zo gabanka yana faɗa kana faɗa, ka kasa yi komai. Wannan ai aya ce ma. Sai ya murmushi ce, kai Ibrahim, baka da hankali. Yanzu dama mutuwa, hagu mutuwa, gabanka mutuwa, bayanka mutuwa, ga kaɗan ƙarami da kai, mulkin duniya nake, amma ka zo gabana in ce ka sujida, ka ce kai kana da wani Allah bai da uwa bai da uba. To me shi kenan ba uwa ba uba ya yake? Sai ce, yawwa, kalli sama. Namaruzu ya kalli sama, ya ce to shi tsaye da ita, kaga matokara? Ya ce a to ba matokara. Kalli ƙasa, ya kalle ta, ce kaya tana motsi, ce a to shi tsaye da ita. To kai ya halicce ka, ya halicci babanka da babanka. Sai mutane kowa ya ka sai ce a ku tsaya, in na kashe wannan ai ban kyauta ba, kamata in bari sai ya girma ya yi ƙarfi ya haɗa komai. Ka ji fa yanka jinjiri, Allah ya hana shi. Ka san kuwa ta Allah ce, ya riƙe kuwar tasa da tunaninsa da hankalinsa. Sai ce, dan waye a gidanku? Sai ce, dan Taraha ne, in ji Azara. Sai ce, to ga yau na ƙwace shi daga hannun Taraha, kai Azara na danka shi a hannunka, ka je ka riƙe min shi har ya girma, sannan ka kaye shi. Sai ya girma ya san ciwon kansa, ni kuma zan kashe shi. Ka ji sha sha sha. To ƙarshe mutane suke ta mamaki, sai yan gulmace gulmace da waye. Sai wani ta so ce, ya shugaba, ya ce ya akai? Ibrahim ɗin nan fa zagin kai, me ya ce ubanka? Ya ce ka zage ni, kashe. Sai aka kashe shi anan. Kaji ya tashi ya zagi sarki ha kawai. To ai ya ji yansa da i zage shi, kuma ya magana ta fice maimaita da ya ce a ka dai tashi ka zage ni kawai, kuma yasa aka kashe shi a nan wajen ba inda aka ji. Ya ɗauki Annabi Ibrahim shi Azara ya tafi da shi har izuwa gida. Wata 2 sai ya mutu shi Taraha baban Annabi Ibrahim. Kwana 3 a tsakani Liyusa ta rasu. Kaga bai da uwa bai da uba, ya koma hannun wa? Azara. Isa Alƙur'ani Allah ina faɗar Azara ne, Azara shi Allah ya faɗa baban Annabi Ibrahim, amma a tarihi ba shi ne asalin mahaifinsa ba. Kuma dama duk annabi sai ka koma tarihi za ka gano babansa da babansa da kafirin da ya zamani da shi da mutanen da ya zauna da su da irin yadda a shi annabin ya rasu da inda aka binne shi, ko kuma shi kafirin inda ya rasu ko a kashe shi da inda aka binne shi. Sai ka koma cikin tarihi sannan za ka samu wannan. To yanzu iyayensa sun rasu, ya zauna daga shi sai babansa, an gane ai, wato babansa Azara kenan, wan mahaifinsa kenan. To ana nan ana nan, Annabi Ibrahim abubuwa suna yawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukan da warƙa bayan warƙa, yana samun jama'a ɗaiɗaiku, yana wa'azi, jama'a tana taruwa a gunsa. Wata rana sai aka yi mutuwa a kusa da gidansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Annabi Ibrahim aka zo aka gaya ma, aka ce ai rasuwa aka yi. To ka san su al'umman ba a musu sallah irin wacce mu muke yin sallah jana'iza, an gane, ba a yi musu sallah, sai dai annabawansu, amma ba al'ummarsu ba. Su ma annabawan aka ce ba a yi musu. An fahimci wannan ai. Wato ba wani littafi da izo al'umman baya in sun mutu ana sa su a gaba kamar inda ake sa mu a yi mana sallah, ba a yi musu su, sai al'umman manzan Allah. Mu muka samu wannan gatan, a ajiye ka a gaba a yi ma sallah. Manzan Allah ya ce idan mutum 40 suka tsaya a bayanka suka nemi Allah ya ba su cetonka, Allah zai ce da mala'iku, na ji nauyin wa'annan mutanen su 40, saboda su na gafarta ma ba dan aikin mamacin ba. Shi sa ake so idan mutum ya rasu a yawaita masallata a bayansa su masalla. Ta ɗauro wani da ya ce Allah kai kaza, sai Allah ya ce saboda kai ma na karɓa addu'arsa. Kowa da irin darajarsa a gun Allah, haka tsarin Allah yake. Ka san mu ne muke ta bituwa, sai ga kai wanda kake ganin ba zai samu daraja ba, shi a gun Allah mai matsayi ne. Kai ago kana ɗauka wannan mutum shashasha ne, a wiwi ike sha, giya ike sha, ɗan iska ne kaza. Sai ka zauna ka yi da mutum so ɗaya, ije isha giya isha wiwi, wallahi ya fi ka matsayi a gun Allah. Saboda tsarin Allah muna ɗaukarsa wani iri, shi kuma tsarin Allah ba haka yake ba. Ka ga yi da mutum da wani abu ne da za mu ga kankani ko? To wallahi mai shan giya wallahi ya fi ka samun matsayi a gun Allah, kai da baka shan amma sana'a ka yi da wancan kai da wannan. Kaga idan mun duba za mu ga cewa waccan ba giya ce, kuma giyan nan tana daga cikin wacce in ka sha za a yi ma bulala 80. An gane ai. Shi kuma wannan idan kai da mutum ko haka ba za a yi ma ba, ko lakace ka ba za a yi ba. To wannan zunubin Allah sai ya ce kar a taɓa mai yi da mutum, ni zan karɓo haƙƙin ni da shi ran alƙiyama za mu yi ba sai na ƙwato haƙƙin wancan bawan nawa. Allah zai faɗa da kai yaya? To kaga ba magana ai. A ce ubangijinka ya ce za ku yi faɗa da shi, to kai ko waye kai me zabaniyawa? Allah ka samu dace. To a ƙarshe ya zauna a hannun Azara. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, wannan rasuwa da aka yi aka zo a ga Annabi Ibrahim, sai je. Yana zuwa sai wani tashi sai ce kai an ce annabi ne. Ya ce ni annabi ne mu. To in kai annabi ne, ai mu mun ji labari a baya akwai wanda mutanensa da suka ƙi suka fanɗare, ya ce a hallakar da duniya, aka hallakar da ita. To kai kuma in annabi ne ba hallakar za ka yi ba, ka tashi wannan mamacin. Ya ce a wannan kawai shi ne abun wani abu. Ya ce eh. Ce to ku tsaya. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ɗebi ƙasa, ƙasa ta wajen yi danƙa haka, sai ya watsa kusa da gawarsa, sai ce ƙum bi izinin lahi, miƙe da izinin Allah. Sai aka ga mamacin yana ta motsi a cikin likafani, aka ce a kwance masa. Ya ce kar ku kwance, shi zai kwance da kansa. Yana motsa, yana motsa, sai likafanin ya dare. A wata ruwaya Jibril ya tsarga likafanin dan annabta ta aiki a lokacin da ake buƙata. Ka san da aka ce wannan, in an ce wannan annabi ne, aka ce mu'ujiza, abinda take nufi abinda wannan annabin zai duk duniya ba mai iya sai shi, ya gaji da kowa amma shi zai iya yi. Take a nan ya tashi yace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Mutanen gun duk sai suka musulunta. Dandanan sai labari ya kaiwa Namaruzu, to fa yaron nan da ka bashi yana farin dina fa, yana haɗa jama'a, kuma ka san in ta haɗu jama'arsa ba yadda za ka yi da shi, yana da hujja, kai baka da hujja. Sai ce a to zan ƙaryata. Sai tura aka kira Azara, ya ce yaron nan an ce yana yin wani abu, gaske ne? Sai ce eh. Ce to ƙyale shi, zan ƙure shi. Sai ya ce da Azara ka kamun shi Ibrahim. Izo gida ya ce da shi za mu je da kai gun Namaruzu. Sai ce to ka san Allah yana so wasu su musulunta, sai ya kora annabi wajen babban kafiri dan ai wani abu mutanen da suke a zaune su hango wannan fa yafi wannan hujja, dan shi addini hujja yake so ba wani abu ba. Suka zo suka tafi, ina zuwa sai ce Ibrahim, menene mu'ujizar ka mafi girma? Sai ce eh, ubangiji na ina rayawa yana kashewa. Sai ce a ana uhuyi wa umitu, ai ni ma ina yi, ina rayawa ina kashewa. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani ko, ana uhuyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. To wannan magana Namaruzu ce, kafiri wannan i zamani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Sai ce kai yaya kake yi? Muna so mu gani a fili. Sai ce to ni zan fara ko kai? Sai ce ai ba a nan za a yi ba, in ji Namaruzu, bayan za a yi ba sai na tara sarakuna tukun. Ya ce to in ka tara kai magana. Ya ce to da suka to gida da Azara da Annabi Ibrahim, Sai Annabi Ibrahim ce ina so zan gangara daji, zan wani abu. Sai gangara daji, ito cikin duwatsu i zauna, ice rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Ubangiji nuna min ya kake raya matacce ne. Qala awalam tu'min ya Ibrahim, baka imani ba? Qala bala walakin liyadma'inna qalbi, na yadda amma ina so zuciyata ta ƙara nutsuwa. Sai Allah ya ce wa fakus arba'atan min ad-dairi fasurhunna ilaika, kamo tsuntsaye guda huɗu masu kala daban-daban, masu suna daban-daban, ka yanke su, ka cire kan gu ɗaya guda hudun da naman da gashin, ka dame su, ka dandake su, ka kwankwatse su, ka hautsuna su. Summa aj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, ka raba su jizi'i huɗu akan duwatsu guda huɗu. Yasa malamai suka ce waccan hadisin da Annabi ce wa kullu bid'atin dalalatin, ba tana nufin kulli na kulliya ba ne, a akwai wasu dai daga ciki, an gane. In an ce duk bid'a bata ce, to duk nan mu batattu ne, kai duk mutanen duniya ma batattu ne. Ha, to an ce kowace bid'a, yanzu riƙe wannan lasifika bid'a ce, waye baya yi a duniya? Ko ana yi? Duk littafin da ka gani sunansa bid'a, babu shi da zamanin manzo Allah. Amma yanzu je kasuwa, littafin da za an haɗe mu nan an bai duk ƙarfin mu nan a bai mutum ɗaya, an tara littattafan kasuwa bai sai ya ɗauke su ba. To bid'a ne. Qur'ani da kake karanta bid'a ne a cikin sa ratata, sadda manzon Allah ya bar shi ba wasali, babu ɗigon fa, babu ta, babu ca, babu shin mai ruwa, duk babu wa'annan a cikin Alkur'ani. Manzon Allah ya bar shi a zuba ne kawai. Wani mutumin ne ya tashi izo wannan aikin, Aswadu Da'ali. To in ka ce wannan duk bid'a ne, to sai a ce kai ma dan kana karanta Alkur'ani, baka isa kuma ka ce a ɗaya bai ma duk wa'annan abu karanta shi zallayin da ya sauka ba. To kaga kenan idan mun ɗauka mun ce ta kulliya ce, Allah ce thumma aj'al ala kulli jabalin, kaga kullin ta shigo amma ba ta kulliyar bace. Sai ya ɗauki dutse huɗu kawai, an gane, ƙwaya huɗu ɗi ba, amma duk faga duwatsu sun fi 100. Da ta kulliya ce sai duk dutsen da ike dajin sai Annabi Ibrahim ya tara shi, amma sai ya ɗauki ƙwaya huɗu kawai da su zai aiki. Ya rarraba naman da ƙashin da gashin. Thumma ad'uhunna ilaika, sannan Allah ce kai kiransu zuwa gare ka, ya ati naka sa'aya, za su zo maka a guje. Annabi Ibrahim ya ɗauki hankaka, ya ɗauki ɗawusu, ya ɗauki tantabara, ya ɗauki shaho. A wata ruwayar da saɓanin malamai, i yanke kansu, i kwankwatse su, i rarraba su, sannan ya riƙe kan ɗawusu, i koma gu ɗaya, ice ɗawusu zo da izinin Allah. Sai ga naman nan ya fito da ƙashin da gashin na can na can na can, ya haɗe ya dunkule, ya to ba kai a guje. Da ya sakan makan sai icafa i girgiza i sama, izo gaban Annabi Ibrahim yana buɗe baki, shi ɗawusu. Waye ba mu labari? Allah a cikin Alkur'ani shi ba mu labarin wannan mu'jizar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. A ƙarshe me a taƙaice, duk yau guda hudun suka biyo shi su neman rumfa. Ya shigo har cikin gari, babansa sai ce Ibrahim wannan kuma menene? Sai ce tsuntsaye ne, na je Ubangiji na ya nuna mun yanda yake kashewa iraya, yanzu na shirya gunda maru za mu je, ni yanzu na samu nutsuwa, na ga yadda Allah na yake, shi kuma in je in ga yadda yake yi. To shi kaga ya waraka ko? Ubangijinsa ya nuna ma gwanintarsa, shi sai an kashe abu, an kwankwatse shi, an dandake shi, sai Allah ya dawo da shi. To shi ma haka ike. To a taƙaice aka je ga Namaruzu, ga Annabi Ibrahim, ga Azar, ga sarakuna. Sai ce ka zo? Ice eh. To kun shirya? Ice ai a shirye dama nake. Sai ce kai a ɗebo 'yan kurkukun nan guda biyu. Shi Namaruzu kenan. Aka fito da 'yan kurkuku guda biyu suna ta tsuma a gabansa. Ice kai mene yake ma hukunci? Ice kisa. Kai fa? Ice ɗauri. Sai ce to kai da zan kashe kaje kana raya ka. Sai ya kama wannan ishaƙe shi, kashe shi a nan. Sai ce a wannan ai zalunta sa kai, to ka shaƙe mutum ka ce ka kashe wannan ka raya wancan, ni Allah na ba haka ike ba.
In kana so in tabbatar da kana da gwaninta, wannan da ka kashe ɗin to tashe shi. To yana da wani mai ɗan tsafinsa ƙarami, ya shiga ciki kiran, ya za a yi da wannan? Ya ce ai ba zai tashi ba. Ya ce a kaji da ya san shi bai da wannan damas. Ice amma shi ka ce ubangijinsa itashe shi. To shi ne sai ya zo ya ce abin da nake so da kai Ibrahim, ya ce eh, kai ubangijinka zai iya tashin wanda? Ya ce ƙwarai kuwa, ai shi ne magwanintarsa. To ya tashe, sai ce to in yi tashe shi za ka yadda da Allah shi ubangijin na? Sai ce ina Allah in yadda da wani Allah bayan ni? Ka san shi akadinsa ai shi Allah ne nan mai zaman kansa. Ba shi sa manzon Allah yake cewa da sahabbai, ku rinƙa yi wa mutane uzuri, ku rinƙa yi wa mutane uzuri. Mutanen baya tauri ne da su, amma mu namu na yanzu suna karɓar addini kuma suna yarda da Allah, su yarda da ma'aiki, su yarda da kaza, su yarda da kaza. Shi sa ma'aiki ke cewa ku daina yawan baza masu, ku daina yawan baza mamun al'ummata. Idan mutum yana ibada, yana sallarsa, to ka ku rinka hantararsa ce da ya abu ku ce ɗan wuta ne ko ku ce ya kafurta. A'a, irinsu Allah yake so a hankali a hankali har su gane. Isa ma ma'aikin zai ce ka je ka wa'azi, sai ya ce idan ka je ka wa'azi in wani ya ma rashin kunya za ka ce a sai in ƙyale shi. To in ka ƙyale shi me za ka yi? Mai ce in rabu da shi, sai ba ka iya wa'azi ba, koma baya. Kaifa sai ya gwada su. Shi sa sai dai Ali fi ci a wajen gwaji. Shi sai dai Ali in yi zo wa'azi ya fi kowa iya wa'azi da ladabin wa'azin. Dan ya taɓa zuwa wa'azi wani ya tashi ilakace shi, sai ce mene maka? Yace ka dame mu, Allah zai wa mutum azaba ko zai masa rahama? Yace to ya haƙuri, rahama Allah zai maka. Abinda annabi ce in gaya ma, rahama Allah ma tafi yawa akan azabarsa. To haka za a gaya mana, amma kai ta cewa ka ce ya haƙuri, ya haƙuri. Kuɗi da aka tara sai bi Ali sai ya ɗauke su gaba ɗaya, sai ce to dan ka san ma Allah mai rahama ne, riƙe ita ma wannan rahama ce, sai ba shi baki ɗaya. Sahabbai suka ce aka ba shi, ce haka annabi ce a yi ta haka zai gane, ba zagi ba wani abu. Shine tsarin wa'azi na addinin musulunci. To kaga a ƙarshe wannan abu da aka gaya wa Namarus kuma ice ba zai yarda ba domin shi ma Allah ne. Sai Annabi Ibrahim ce to abu ɗaya ne isa zan nuna ma mu'ujiza, ban sani ba ko wani a cikin nan ya ɗarsa yadda da Allah, in yi ɗarsa wata rana sai ya shiga addinin. Ƙarshe Annabi Ibrahim ce to a kawo shi, a kawo shi. Ya sunku ya ɗebi ƙasa iwata ma ce ƙun bi iznillahi, kawai sai ya miƙe tsaye, ito gun Annabi Ibrahim a guje ya riƙe shi. Ya za ka ce da Allah na? Ice Allahnka gaskiya ne. Namaruzu ce Allahnsa dai ƙarya ne. To ƙarshe wannan i zama ɗaya daga cikin mutanen Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim ya dawo gida, ɗaiɗaiku sai a zo cikin dare, sai ya ji ana magana ta baya, sai ya fito tsakiyar dare kamar ƙarfe 2 zai fito. Ya aka yi agun Allahnka za a kai mu mun yadda? Zai ce a ba sai kun je gunsa ba, yana nan. Kawai abin da za ku yarda da shi. To ya ake yadda? Ai kun ji, kun ji, kun ji, amma fa ka san ba za mu zo gunka ba. A in kun yadda ku yi zaman ku a can, akwai ranar da za ku zo nan ɗin. Ka san duk annabi farkon aiko shi za a ga ga muminai ba sa sallah, ba azumi, ba komai. In giya kake sha ka je ka sha giyarka, in zina kake tafi ka yi, sai Allah ya ce ka bari za ka bari. Imaninka dai ina nan alaba a cikin zuciyarka, dama shi aka rene ka akai. Wannan shine kiran da annabawa suke gaba ɗaya. Sai aya ta zo ta ce to Allah ya ce a daina kaza, to matsayinka na mai imani sai kuma ka kyamaci wannan abin, sai ka koma kan umarnin da Allah ya dora ka. To wannan shine tsarin addini na musulunci. To haka za su yi ta shiga addini, su yi ta shiga, mutane suka yawa, amma a zahiri ba kowa. In yana yawo shi kaɗai yake yawo, amma fa ga masu imani duk ya san su ma wasu. In yi je wajen Namaru sai ya tarar ga masu imani nan, kowa sai haka, wai ka Annabi Ibrahim ce kai ya haka, shi kuma sai ya nuna duk bai san su ba abu.
To haka aka rinka yi, aka rinka yi, har sai da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya samu shekara 51 a rayuwarsa suna ta rigima da shi da wannan kafiri. Mutanen suna ta shiga addini a ɓoye a ɓoye. Turan nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai wani abu ya faru. Abin da ya faru a nan shine, wato idi na Namaruzu sai ya zo. Da ya zo, dama waje ne aka ware ake yanka shanu da raƙumai da dabbobi da mata da masu goge da masu garaya da masu kaɗe-kaɗe. A zo a kafa turakuna na giya da rumfuna, ya yi ƙananan gumaka. Ka san wannan gumakan idan suka yi ƙanana, shi kafirin a matsayinsa ya ce shi Allah ne, to wa'annan wai mataimakansa ne. Sai baka ɗan gunki ƙarami, sai ka tafi da gida, sai ka je ka aje. To da yake a lokacin basirarsa a doɗe take, sai kafirin in yi hau sama ya musu wa'azi, ya wa'azi irin nasa, sai ce to ka tafi da wannan gunkin, lokaci kaza ka rinka yi bauta kamar ni kaiwa, idan baka ba ina kallon ka, in ka zo zan kama ka. To sai su tafi akan wannan su ko mutanen. To da aka je aka ware, sai ya ɗauki wani gunki wannan ifi sansa shi ainihin Namaruzu, sai ce shi ma a je a dasa Ibrahim, wai wannan Allah Ibrahim ne. Aka je aka dasa ma kowa ya kai nasa. Sai kiran Azara ice ya za a yi ne, an wa Ibrahim waje, na tura an kai ma Allahnsa, shi ma zai je wannan bautar, don kowa isan duk wannan wa'azin da yake wani abu yake daban, shi ma a ƙarƙashi na yake. Aka zo a gaya na Ibrahim, ice to. Sai babansa Azara ya shigo, ya fita, ya shiga, ya fita. Akwai wani waje akwai gumaka 360, aka ce 170 ne. Ya shiga, sai ya ɗauko wani gunki fari na azurfa, sai ce Ibrahim, ya ce haka dan mutane su tabbatar tare muke da kai. Haka Namaruzu ce a gaya ma, ka ɗauki wannan ka je ka sai da shi dinariya kaza. Sai ce to baba, saboda duk annabi Allah ya ce ma ya bi iyayensa, ba wani annabi fanɗararre a gun iyayensa. Kaga da wannan fasaha ce shi annabi wannan an turo shi iyaki gunkin, amma an ba shi an ce ije isiyar. Ice to baba. Ya rungumi gunkin irin ka shafa makai, yana girmama shi a gaban wa? A gaban Azara babansa. Ya ji daɗi, ya ce to je kai. Ce to. In shiga ɗaki, me za ka yi? Cewa wani abu zan ɗauka. Sai ya ɗau igiya, sai ya cusa a nan ɗinsa shi a nan Ibrahim, sai ya fita. Sai da ya je can wajen gari, sai ya kifa gunkin a ƙasa, ya marar da ciki, ya ɗaure ƙafarsa ta hagu, ijefa igiya a baya, to yana jansa. Ya jama'a, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai masa amfani ba? A'a, mutanen duniya a zamanin gunkin suke bautawa. Shi kuma wannan ɗan gidansa Azara ne, wazirin wancan sarkin da ake takama da shi. Mutane saboda kurjinin Azara ba za a iya man magana ko a matsawa ba. Ija gunkin nan ki ikewaye cikin gari tas. Da ya kusan zuwa gida, sai ya kwance, yi ɗan karkaɗe ma ƙasar goshinsa da cikin nasa, irin gumo shi ito ya shiga gida. Azara ce ba a siya ba? Ce a abu mai kyau ko wanda za a fi siyansa. Ya ce ya babana, Allah za a siyar. Ice ba kai tallan ba? Ice na yi mana. Ya na ga goshinsa an goge shi, cikinsa ma a goge. Ce baba, tambaye shi ka ji abin da ya faru. Ce yana magana ne? Ce kai baba, to da baya magana kuma a ce aje a sai da shi. Kaga duk wannan wa'azi ke da yana da ganewa sai ya gane. To a ƙarshe aka ɗauke shi aka mai da shi can, sai ya zama ba wai a cikin gumakan duk shi kaɗai ne gogaggi. Aka fita gun bauta gaba ɗaya. Izo ce da Ibrahim, to mu tafi, ga doki nan kawo. Sai ce ai ni ban da lafiya. Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalma ne dan ba zai fita ba. Sai kama tsuma kif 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 kif, dandanan sai kwanta. Sai baban sai ya ɗauko mayafi ƙato ya ɗora masa, iga yana ta tsuma. Ije ce da Namaruzu, ai Ibrahim bai da lafiya, ina ta tsuma ma baka gani ba. Yace na san ni na ɗora ma cutar, kuma ƙarya yake wallahi, shi lafiyarsa simul, kawai ya haka ne don kai ya fita. Ta ji makareci, shi ɗora ma cutar. Ya zo da kansa ya leƙa, ya ga Annabi Ibrahim yana motsi, ce na san za a yi haka, sai ya fita. Kuma shi ya shirya wannan ne, baya buƙatar ije gun a ga annabi ya je cikin gumaka, kuma ba zai ce da babansa ni ba za ni ba. Wallahi sa mu kiyaye darajar iyayenmu. Ɗaya Ɗa babansa ima abi daka masa tsawa. Kaga wannan annabi ne, amma ladabi yake babansa, ko ma ba mahaifi ba. Sai ce ban da lafiya, dan ya kawo da shi gabarin waccan maganar. Dan ya ce izo, ya ce ba zai zo ba, kaga jayayya za su yi ana. To a ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ina gida, su kuma duk suka fita ga baki ɗaya. Igaggarin ya kaɗai ta tsif. Sai ya fito, duk gidaduwan ba mutane, sai kukan dabobi, sai na tsuntsaye akan bishiyoyi. Sai ya ɗauko ɗan fa'asun, wani ɗan gatari, sai ya fito da shi, sai ya buɗe wannan garkar ta gumakan su 170. I shiga fa, idan yi daki gwiwa wannan gunkin, in yi je ƙasa sai huda maƙiya. Sai da ifasa 170 ba ɗaya. Na cikon ɗayan shi ne babban gunkin da ake takama da shi a duniyar wannan zamanin. Sai kafa magatarin a nan, sai ban masa. To wasu mutane sun zo gun Annabi Ibrahim, a gun aza, gun Namarus, su ne ƙarshen zuwa. Sun shige ta jikin garkar, suka ji wani matashi na cewa, idan mahaukatan naku sun dawo, ku ce Ibrahimu shi ya aikata muku haka, in kun zama masu magana ne. Wa'annan mutanen sai suka ji. To aka je a ga bautar gunki, aka dawo cikin gari, gari ya waye, suna aikata abinci su dora akan gunkin shedan, sai ya ɗauke, sai su yi murna ce wannan gunki ne ci. An yi abinci an shigo, sai aka kowanne ya durƙusa a ƙasa, wani goshinsa an fasa, wani ƙeyarsa an huda. Suka ce a'a, to waye wannan? Dandanan sai gun sarki izo da kansa, iyo hawa, i shiga, iga ta'adin da aka yi. Mu ko mumine mu ce gyaran da aka yi, tunda mu gyara aka yi ko amma ke gumaka. Ice wa ya aikata wannan? Aka ce ba a sani ba. Ice to wannan alƙarya fa mutuƙar ba a samu mai yi ba, duk gabaki ɗaya alƙarya ba mai fita, da masu bina da marasa bina, duk sai na kashe ku. To wasu baƙi suka ce a to mu mun zo shigewa ta nan, ya kai mai mulki, mun ji wani yaro in akwai shi a nan garin ana ce mai Ibrahimu, yana cewa idan wawayen naku sun dawo ku ce Ibrahimu shi ya aikata wannan a kanku, in kun kasance ku masu magana ne. To kaga dama kuma an san Annabi Ibrahim, an san kuma irin yadda ake da shi. To a ƙarshe Namarun sai ce to Azara, ka ji wai Ibrahim ne wannan, je ka tambaye shi. Aka je isa mu Ibrahim, ice ya raganka a zaune baka tsumai? Ice eh, warkewa na yi. Sai ce to zo mana. Ita so gumakan nan, ko kuma shi ya ce alloli ne, mu kuma gumaka za mu ce, gumakan nan kai ne ka farfasa su ne? Sai ce baba, a je a tambaye su ma, ni ne za su yi magana ai. Sai ya fito ce da Namaruzu, ai na ya ce a je a tambaye. Ce ku mu je. To suka zo bakin garka, aka buɗe, kai waye muku haka? Shiru. Waye yi? Shiru. Sai Azara ice sun ki magana, da babban ma ya kamata ya shi ma ya shiru. Ya ce to aje a tambaye shi. Ana zuwa, Ibrahim ai ba su yi magana ba. Ice to kai can ku, wannan duk Allah ne yake ba mu labari Alkur'ani, kai can ku, kwa bautawa abin da baya ji baya gani, kuma bautarsa ba za ta amfanar da ku ba, saɓansa ko kuma rashin bautarsa ba zai cutar da ku ba. Dandana Namaruzu ya tara waziri, ce wai me za a yi Ibrahim ɗin nan ne? Wannan abun fa na ƙarshe, ba wata magana. Suka ce to mai mulki, kai kaga abun da ya kamata shi za a yi mar. Sai ce kawai a ƙona shi da wuta. Ƙona shi kurmun zami. Iware mutum 100,000 na wannan zamanin, yace yana so a yi man rami farsaki 12 a ƙasa, farsaki ɗaya fa mul 3. Ka san mahaukaci ne, wai akan mutum ɗaya farsaki 12 fa a ƙasa, mul 3 so 12. Kaga ai hauka ne wannan. Iware mutane da faɗinsa da tsawo, aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai da aka yi wata 3 ana yi. Sai ce to a tara masa bishiyoyi, kamar bishiyar nan sai dai a sassaƙe ganyen sai a tura ta kawai. Haka aka rinƙa yi tun daga ƙasa sai da aka yi sama da wutar ta zama duk daga inda ka to sai ka hango wannan tudun. Aka gama haɗa gaba ɗaya, suka kama Annabi Ibrahim, suka ɗaure ma hannunsa da ƙafarsa, aka je aka tuntsarar da shi a gu ɗaya. Ana ta aiki sai da aka gama gaba ɗaya.
Yana kwancen Jibril ne zai kamar dabino ici, ya kama ruwa isha, a kusa da bakinsa sai a ga tilan 'ya'yan dabino. Kai, wa yake baka abin? Sai ya ce, a Ubangiji na ne yake aikon da shi. Kun san da ba wani abinci ai da yanzu na mutu. Kwana 40 suka yi suna haɗa wannan kayan a ɗaure shi ɗin da aka yi, ga waɗancan watanni da aka yi na rami da watanni na tara kayan. To da suka taya suka ce ya za a yi? Sai Namaruzu ce wuta za mu haɗa ta ƙasan ƙasa, tewo sama ta kama sama, sai ta gama kama sannan a ɗora shi a kai kawai shi kenan. To ya za a yi? Sai wani matsafi ce a samo tsaka. Shi sa ma yake ce in kaga tsaka a gidan kai sauri ka fitar da ita daga ciki, ko ka dake ta duka ɗaya da abu mai nauyi, za a baka lada adadin nauyin abin. Wato in ka dake ta da kan ƙafarka ta mutu, to ladan ka ladan nauyinka, in dutse ne ladan nauyin. A wata ruwaya ma'aiki ce ka dake ta da bezar dabino, za a baka lada adadin yawan bezar dabina. Sai Bahaushe ce to mu kuma ɗauki tsintsiya a dake ta, sai a baka ladan adadin tsintsiyar. Can gashi Annabi ya ambaci bezar dabino, mu kuma sai muka ambaci tsintsiya ko? Yawwa, to duk wanda aka yi yayi akwai lada adadin wannan abu. Da fara ce tas, aka tsafe ta, sai aka ɗaura mata wutar a ƙugunta, aka kunna ɗan makishi aka ɗaure a ƙugunta, sai ta rinka shiga tsakanin itatuwan, sai ta je can ƙarƙashin ƙasa, sai ta saki wutar. Shi yasa aka ce a dabba mai shiga wuta biyu ce, da arlatu da wadagatu. Wadagatu tsaka, arlatu gara, su biyun nan su ne masu shiga wuta. Aka samu 11 masu shiga aljanna su kuma dabbobin. To a ƙarshe wuta ta kama ta kama, suka ga wutar cinta ta kai ci, sai ta aka fara hijira daga garin. Sai da ta kai wutar tana nan, su kuma suna kura. To ya za a zo ko a saka shi? Kaga ba zai ba. Mutanen Gaudatu, mutanen ina, duk suka yi hijira aka koma can. Sai fa da Allah yi magana akan wuta a cikin Alkur'ani, kai ka san wutar ba karama ba ce. A ƙarshe sun haɗa wuta, ga wannan ake so a saka, ba hanyar da za a saka shi. To sai wani la'anannen tsoho, tsinannen tsoho, shedan, ito da sandarsa tikis tikis ina tafiya iyo gunsu, ice samari gashi kun yi ƙoƙari kun haɗa wuta don ku saka wannan yaro, amma kun kasa wata hikima ko dabara da za ku sa shi. To ni na ga wata munjaniƙan fil jahannama, na ga wata majajjawa a cikin jahannama, ba in taimaka muku da ita, ku samo min dabino masu dogo guda huɗu. Aka je aka samo dabino guda huɗu. Ice a samo itacen nan na kuka, wannan kuka ta miya. Aka samo, ya matse ta, ya matse ruwan jikinta, ya danko da shi. Ice a ɗauko ma fata ta raƙumi, aka ɗauko, ya ƙulla ya ƙulla irin lilan nan na yara da ake tura misali irinsa, shine majajjawa. Sai ce to ku ɗauki Ibrahim ku ɗaga shi, ku samu dutse wannan i nauyinsa daidai wa daida, ku ware ƙato nan 80 nan 80, ku ɗora dutsen a kai, ku ja ta ku saki. Idan ta tauba inda za ta tsaya sai kan wannan wutar. To in yi kai, to sai ku ɗauki Ibrahim ku ɗora shi ma ku cilla shi a ciki. To a ƙarshe haka aka yi, suka yi komai da iba su umarni. Aka ɗau Annabi Ibrahim aka ɗora shi a kai, suka cire rigarsa, gashi a tuntsire, aka ware ƙato nan 80 nan 80, aka riƙe. Mala'iku suka ɗaga murya suka ce ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, ka ce Ibrahim abokinka ne, gashi can fa za a cilla shi a wuta. Yace Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku je in yana neman taimako ku yi masa. Sai Mika'il idira kusa da Annabi Ibrahim, ya ce ya Ibrahim, duk ruwan sama da kaga an yi, ni Mika'il ni nake, ni ne wakilin Allah akan ruwa, kuma ina jefo ruwan kowanne kamar girman raƙumi ne, amma ban rariya ina tankaɗe wannan ruwan zaga-zaga don i zama rahama akan bayinsa. In na azaba ne sai in cire rariyar, ka nemi taimako na ma in sako maka ainihin wannan ruwa kamar girman raƙumi yana dira kan wutar ya kashe, ana cilla ka faɗa kan gawayi. Sai ce a In dai agunka ne, bana buƙatar taimako ya Mika'ilu, na gode. Saboda dogaro irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Jibril izo ce, ina da fiffike 600, kowane ɗaya ya ninka duniya 70. To ka nemi taimako na, ana cilla kan ɗora kan fiffike in ajiye ka a daji kai tafiyanka. Ice Jibril, bana neman taimakonka. Ya Ibrahim, to roƙi Allah, haka ake ma. Ice haba Jibrilu, in na roƙi Allah ai ban san shi ba ma. Shi fa ya aiko ni, ya san komai, yana ganin abin da aka yi. Me zan ce masa? In na faɗa wani sai in kuskure. Ai ba abin da zan ce ma shi, zan zira ido in ga wace gwaninta zai mun. Ai yana sane da ni, ina kallo na kuma. Ka ji dogaran Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To haka aka taɓe aka cilla shi, mala'iku suna kuwa. Mai ashafa ice hasken Annabi Muhammadu wanda yake jikin Annabi Ibrahim. Ka san da Allah ce Allahu nuru samawati wal arli, sai ce masala nurihi kamishkatin fiya misba. To ka masala nurihi wanne ne? Shine ice hasken Annabi Muhammadu. In ka ɗau a shafa dalla dalla za a gani. Allah ce Allahu nuru samawati wal arli, shine a fassara ta shari'a Allah shi ya haskaka sama ya haskaka ƙasa. A ta tauhidi Allah ne shi kansa hasken sama da ƙasa ɗin. Sai ce matsala nurihi, misalin hasken Allah, matsala Muhammadu Rasulullahi, shi ne dai Annabi Muhammadu. Kajin da Allah ya ci. Kaga a nan wajen wannan haske na ma'aiki sai ya riga Annabi Ibrahim zuwa kan wutar da idda harshenta sai ta mutu. Harshen wutar imutu ta sai garauci irin jadan duk da zai fada. Allah ya ce muka ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wuta ke ki sanyi, sanyin ya zama mai aminci gawa ga Annabi Ibrahim. Ana ɗora shi, abin da ya ƙone a jikinsa, ɗaurin da suka mata katse mas. Allah ya ce da Jibrilu kan ya hau kan wutar, ka je aljanna ka ɗauko shimfiɗa, ka ɗauko matashi, ka ɗauko ruwa a kofi, ka ɗauko dabino da tufa, ka ɗauko riga ka sa Annabi Ibrahim. An fa cilla shi kan ya je Jibril ya je aljanna ya ɗebo wa'annan abubuwa. Kawai Annabi Ibrahim sai gan shi da riga, ita ce aka yi ta gadanta har ta zo kan Annabi Yusufa. Kawai iganci da riga, igan shi akan shimfiɗa, iga matashi na tada kai, igan ruwa, ga dabino ga tufa. Jibrilu iran ƙofai ce to Allah ya ce ka ci wannan. Iji wutar ta yi sanyi, sanyi mai daɗi kama a ce AC. Ni'ima ta ratsa Annabi Ibrahim, ga rigar ta zauna a jikinsa, riga ce ta Allah. Ka san duk abin da yake cikin aljanna wanne yi shi Allah ne, ba mala'iku ba ne, a'a, na kun fa ne. Shi sa manzo Allah ce daga wata riga a sakale sai na ga ba tsagar da aka haɗa ta, nace Jibril ba ta da tsaga, yace ɗinkin Allah ne baya tsaga. To duk kayan aljanna haka yake. Namaruzu sai hau hasumiya dan ya leƙo yaya Annabi Ibrahim ya ƙone. To kuma gun da nisa, sai Allah ya tattaro wutar, ya tattaro gidan Namaruzu, sai ga Annabi Ibrahim can a zaune ya ɗau kafa ɗaya ɗora kan ɗaya, ga kofi ina sha. Sai ya ce da waziri, a'a, to shi Allah nan nasa wani iri ne, da zai wuni da ya haɗa ni da Allah nasa. Ka san bai da hankali. Ya bai ƙone ba? Ce ai bai ƙone, wani abu ma yake ci a wutar. Sai Allah ce da wutar ta tashi a sama ta je ta ritsa shi a fadarsa. Namaruzu ya ba da labari ya da ya zauna kawai na hangowa, ya haka ina ta ganin ajaiba. Sai ga wutar ta to ya to zai wuta, sai ga ba ƙofa a ɗakin. Wutar ta ritsa shi, ta kama saman gidan da ci, ta kama kayan jikinsa, yana ihu. Sai ya ji ta da sanyi ma, sai ce a'a, kaga wuta da sanyi, mu duminta ya kore mu, amma kuma ka ji sanyi ne ma da ita shi. Dan ya san wuta ba ta kona bawan Allah sai da izinin Allah. Hikimar Allah kenan. Kayan sa suka ƙone, sarkin duniya ya fito tsirara a guje cikin mutane. Ya aka Ibrahim ne turo mu wuta ga ta a ɗaki. Ana kallon sama sai ga wuta ce kawai take ci ko ina. Kisa Allah gwani ne, yana ta nuna mana wasu abubuwa na aji tsoronsa, A kiyaye dokokinsa. To a ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam haka ya zauna a cikin wannan wuta. Sannan mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam izo ya riko hannunsa ya fito da shi, ice to ga Namaruzu can da mutanensa, aje Allah ya ce ka je kai musu wa'azi. Ka ji sifa annaba. Annabin fa da ya jefa shi a wutar, ai kafirin da ya jefa shi a wutar, aka ce da annabin tafi ka je kai mai wa'azi. Kuma kawai sai suka ga Annabi Ibrahim, sai suka mummike tsaye. Menene? Suka ce ai Ibrahimu ne. Sai ya tashi izo ya kalli Ibrahim, ice ya aka? Ice kaga ubangiji na ko? Kaga ma kun cire riga ta, kun ga ya sa mun riga. Sai Namaruz yake cewa ya Ibrahim, to shi Allah nan naka ya za ka haɗa da shi? Cewa haɗuwarka da shi ni ne, ka yadda da shi a ɓoye, ka yadda da ni a fili. Saƙo na isar ma, kuma kaga Allah zai karɓe ka. Duk da wannan abun da na ma ce a ina ruwan Allah, duk wannan abun da kai zai iya karɓar ka kuma i wanke ka ma zunuban ka ma i mai da su lada, shi kaɗan ne a cikin mulkin Allah wannan. Ba ka tsarin Allah yake. To a ƙarshe sai ce to ai kuma idan na yarda da shi matsayina da darajata za ta lalace. Ce a sama za ta yi. Sai ce to shi ubangijin nan naka ya aka kai ka san shi ma kai? Sai ce ai ni annabi ne, ai ko mala'ika yake yi. Sai ce kai Ibrahim, zan ɗan ja da shi, ka je dai ni ma zan je. Sai datsa wannan tunanin ma sai ya fita daga ransa. Bayan an samu wata 6 sai zo ce ya Ibrahim, ka fita ka bar